Ga Ramadana ya zo mai tarin falala da alkhairai, mai himma mu kwashi rabo a ciki na saba da ƙaidi ba.
Ga Ramadana ya zo mai tarin falala da alkhairai, mi himma mu samu rabo a ciki na saba da ƙaidi ba.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Masu kallonmu a Wisal Hausa TV a cikin shirin hukunce-hukuncen azumi, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. A yau a wannan shiri namu za mu yi bayani ne kan yadda jinjirin wata na azumi ke tabbata, sannan kuma da matsayin azumin shi kansa a cikin wannan addini namu na musulunci. Shi azumi rukuni ne daga cikin rukunin musuluncin nan guda biyar. Allah Maɗaukakin sarki ya yi maganan wajibcin azumi a cikin ayoyi uku a cikin Suratul Baqara. Allah ya ce, ya ayyuhal ladhina amanu kutiba alaikumus siyamu kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun ayyaman ma'dudat faman kana minkum maridan aw ala safarin fa'iddatun min ayyamin ukhra wa 'alal ladhina yutiqunahu fidyatu ta'am miskin faman tatawwa'a khairan fahuwa khairul lahu wa an tasumu khairul lakum in kuntum ta'lamun. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان فمن شهد منكم الشهر فليصم ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. Waɗannan ayoyi sun mana bayanin azumi, wannan ibada mai girma, da kuma kasancewa wannan ibada ibada ce wacce take farilla. A ayar farko Allah ya ce, ya ku waɗanda kuka yi imani, kutiba alaikumus siyamu, an wajabta yin azumi a kanku kamar yadda aka wajabta wannan azumi akan al'ummai da suka gabace ku. Wannan azumi ayyaman ma'dudat, kwanuka ne da ba su da yawa kamar watan Ramadan. To har a aya ta uku, aya ta ƙarshe, inda Allah maɗaukin sarki yake cewa shaharu Ramadan alladhi unzila fihi alquran hudan linnasi wa bayyinatin min alhuda wal furqan. Wannan azumi da aka wajabta muku shine watan Ramadan, shaharu Ramadan, watan da unzila fihi alquran, da aka saukar da alqur'ani cikinsa, ko aka saukar da wani sashin alqur'ani cikinsa, kamar yadda Allah ke cewa cikin Suratul Qadr, inna anzalnahu fi Lailatul Qadr. Hakika shi wannan alqur'ani mun saukar da shi a cikin dare mai yawan daraja, wato daren Lailatul Qadr. Allah ce, faman shahida minkum ash-shahra falyasum. Duk wani wanda ya halarci wannan wata a cikinku, wato watan Ramadan ya kama kuma yana baligi, yana lafiyayye, babu wani uzuri tare da shi ko tare da ita, irin na haila mace ce ko biki, falyasum, to ya azumci wannan wata na Ramadan, har zuwa ƙarshen wannan aya ta uku kamar da muka karanta ɗazu. Sannan hadisai da dama sun inganta wanda suke nuna wajibcin azumci wannan wata na Ramadan. Daga cikinsu hadisin da Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam yake cewa cikinsa, buniyal islamu ala khamsin, an gina musulunci akan abubuwa guda biyar, akan cika-cikai biyar: shahadati an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah, shaidawa babu abin bauta bisa cancanta sai Allah, da kuma shaidawa cewa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam manzo ne na Allah. Wannan ginshiki na farko kenan, ko rukuni na farko. Wa iqamis sala, da kuma tsaye da sallah, wato yin sallah kamar yadda shari'a ta zo da shi. Wannan shine rukuni na biyu. Wa ita'iz zaka, da kuma ba da zakka kamar yadda shari'a ta tsara. Wannan shine rukuni na uku. Wa sawmi Ramadan, wannan shine mahallu shahid, da kuma azumin Ramadan, rukuni na huɗu kenan, ko ginshiki na huɗu. Sai na ƙarshe, wa hajji baitillahi liman istata'a ilaihi sabila, da kuma yin aikin hajji, ziyartar ɗakin Allah ga wanda ya samu ikon yin haka. Akan nasoshi da yawa banda wannan, irin su sumu liru'yatihi wa aftiru liru'yatihi fa in ghubbiya alaikum fa akmilu iddata sha'bana 30 yawma. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa ku yi azumi saboda ganin jinjirin watan Ramadan, hakanan kuma ku ajiye azumi na Ramadan saboda ganin jinjirin watan Shawwal. Fa in ghubbiya alaikum, idan kun yi azumin Ramadan 29 kuka duba ba ku ga jinjirin watan Shawwal ba, to fa akmilu iddata, ku cika wato muddar watan Ramadan. Idan kuma a farkon Ramadan ne, ku cika wato muddar watan Sha'ban, kwana 30, shine 30 yawman. Waɗannan nassosi suna tabbatar mana da cewa azumin Ramadan rukuni ne daga cikin rukunin musuluncin nan guda biyar. A kansu ne aka gina musulunci. Sannan ijma'in maluma ya kullu akan cewa azumin Ramadan abu ne da yake wajibi, abu ne da yake rukuni cikin rukunin musulunci guda biyar kamar da muka ambata yanzu. Bayan mun san wannan, mun san wajibci da kuma kasancewar wannan azumi na Ramadan rukuni ne, yana da kyau mu san ta yaya wannan wata na Ramadan ke tabbata. Mu san cewa yanzu muna cikin azumi, yanzu wajibi ne a kanmu mu ɗauki azumin Ramadan, ko kuma yanzu lokaci ya yi wajibi ne mu ajiye azumin watan Ramadan. To shi wannan harka na tabbatar da ganin wata Wani abu ne da shari'a ta jingina shi ga shugaban musulmi. Za mu kira shi khalifa, za mu kira shi amir, amirul mu'minin, za mu kira shi sultan, sultanul muslimin. Misali kamar mu da muke Najeriya, muna da sultan, muna da sultan na Sokoto da muke kira da Hausa sarkin musulmi. Mun san abubuwa sun canja da yawa kafin zuwan masu mulkin mallaka. Duka kowannenmu a nan arewacin Najeriya da kuma wasu yankuna na ƙasashen makwabta duka ana ƙarƙashin mulkin sultan. Bayan masu mulkin mallaka sun zo, abubuwa sun canja. An rage yawan faɗi ko yawan ƙasa na shi sultan. Saboda haka akwai abubuwa da yawa na ikon sultan da yanzu ba hannun sultan ne suke ba saboda wannan canji da aka samu. To amma dai har yau har gobe ba mu da sanin cewa harkar ganin wata, ba da umarni kan ganin wata na Ramadan ko ganin wata na Shawwal ba hannun sultan yake ba. Har yau har gobe wannan lamari yana hannun sultan a bisa yardan dukkan wasu hukumomi da suke sama da wato hukuncin shi sultan. Saboda haka sultan yana da wannan dama har yau a bisa ƙa'ida ta shari'a. To saboda haka idan watan Sha'ban, watan 8 kenan, ya ƙare, mai sanar da mu cewa watan Ramadan ya kama shine sultan a bisa tsari irin na shari'ar musulunci. Muna kuma fata musulmi kowane lokaci za su yi iya iyawarsu su bi ƙa'idar da musulunci ya tsara, domin wannan shine ma'anan al-Islam. Al-Islam yana nufin miƙa wuya ga Allah, ba da kai ga Allah, bin dokokinsa, bin shari'ar da ya aiko manzonsa Annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wasallam da ita sau da ƙafa iya iyawarsa a bisa ƙa'idar fattaqullaha mastata'tum. Ku tsare dokokin Ubangiji, ku ji tsoron Allah gwargwadon iyawarku. Akwai nassoshi da yawa da kuma maganganun maluman musulunci da ke tabbatar da haƙƙin wato ba da labarin cewa wata ta tabbata, jinjirin wata na Ramadan ko na Shawwal ko sauran jirajiran wata wanda suke da alaƙa da ibada kai tsaye, yana haƙƙin shugaba ne. Ka kira shi sultan, kira shi sarkin musulmi, kira shi dukkan wasu sunaye da ake kiransa kamar da muka ambata a farkon wannan darasi. Misali, Imam Abu Dawud ya ruwaito hadisi sahihi daga sahabi Abdullahi dan Umar, hadisi na 2342 cikin Sunan Abi Dawud. Abdullahi dan Umar yana cewa tara annasul hilala fa akhbartu Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam anni ra'aitu fasama wa amara an-nasa bisiyami. Ma'ana mutane sun nemi ganin wata, wato sun dubi wata, sun nemi jinjirin wata, saboda an zo ƙarshen Sha'aban.
Wato an samu 29 ga watan Sha'ban, a daren 30 kaga za a fara duban watan Ramadan. Saboda haka tara annasul hilal, mutane masu iko kowa na ta ƙoƙari ya duba ya ga, a dubi yammaci ko jinjirin watan Ramadan ya tsaya. Abdullahi dan Umar ya ce fa akhbartu Rasulallah, sai na ga wata kenan, sai na ga jinjirin wata. Saboda haka na ba wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam labarin anni ra'aitu, lalle ni Abdullahi dan Umar na ga jinjirin watan Ramadan. Fasama, a nan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaskata Abdullahi dan Umar, ya karɓi shaidar ganin watan Ramadan daga Abdullahi dan Umar. Fasama, Annabi ya azumci wannan wata na Ramadan. Wa amara nasa bi siyami, wannan shine mahallu shahid, wa amara nasa bi siyami. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya umurci sauran al'ummar musulmi da ke tare da shi a Madina da azumci wannan wata na Ramadan. Kun gane Abdullahi dan Umar da ya ga watan bai koma gidansa ba, kawai kama azumi, kowa tasa ta fice shi, ba a yi haka ba. Sa'an nan kuma ma bai tsaya na gaya wa mutane ba cewa jama'a na ga wata saboda haka ku yi azumi. A'a, ya koma ne zuwa ga shugaba Annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wasallam ya ba shi labari. Annabi shi kuma da aka ba shi labari ba ce ko Umar ya je, Abdullahi dan Umar ya je gawa kowa ba kamar yadda ya gaya masa. Yanzu aikin ya dawo nasa, ya yi azumi, yadda da wannan shaida. Wa amaran nasa, ya umurci mutane. A wannan lokaci kuma idan shaida ta tabbata gaban shugaba, a zamanin Annabi ne, Annabi sallallahu alaihi wasallam, ko wanda yake khalifarsa, wato mai matsaya irin tasa, ko mai wani ɓangare na matsayi irin nasa cikin al'umma, kamar yadda muka ce Amirul Mu'minin, Sultanul Muslimin, sarkin musulmi. Saboda haka sai ya ba da umarni, wato umarni ba wai labari ba. Akwai wani hadisi har yanzu da shi Imam Abu Dawud ya ruwaito da isnadi sahihi cikin sunan ɗinsa, hadisi na 1339 daga sahabi Ar-Rabi'i bin Hirash, ya ce qad ikhtalafa an-nasu fi akhir yawmi ramadana faqadima a'rabiyani fashahida inda an-nabiy sallallahu alaihi wasallam la ahalla al-hilalu amsi ashiyatan fa amara rasulullahi sallallahu alaihi wasallam an yuftiru. Wannan hadisi yana cewa ikhtalafa nasu fi akhir yawmi Ramadan, mutane sun saba wanne ne ya kamata ya zamanto ƙarshen watan Ramadan, domin an fara azumin Ramadan, an yi azumi 29. Dama ko wata yana iya kasancewa 29, yana iya zamantowa 30. Asharu 29. Asali watannin nan ko wata ta sama mai kamawa kwananta 29 ne, wannan shine asali. Amma kuma yana iya zamantowa wato a samu kwana 30. To an dai yi azumi kwana 29, sa'an nan ba a ga wata ba. Saboda haka mutane ana gani to wannan shine ƙarshen Ramadan, gashi dai ba mu gani wata ba, ko za mu ƙara kwana ɗaya zamanto 30. Wannan shine ma'ana ikhtilafun nasi a nan. Ana cikin haka faqadi ma'arabiya ne, sai ga wasu mutane biyu, mazaje biyu da Daga abin nan da ƙauye, larabawan ƙauye mutum biyu, fashahida inda nabi sallallahu alaihi wasallam, sai suka zo suka sami annabi sallallahu alaihi wasallam, suka ba da shaidar cewa la'ahallal hilalu amsi ashiyatan. Wato har ma an tashi kenan, annabi da sahabbansa sun tashi da azumin 30, saboda yammacin jiya ba su ga wata ba bayan sun yi 29 kenan, tunda ba su ga wata ba za su cika 30. To ga kuma larabawan ƙauye sun zo bayan an tashi da azumi da safe, wato safiyar 30 ga watan Ramadan, suka ba da shaida, suka tabbatar, suka ce la'ahallal hilalu amsi ashiyatan, hakika wallahi jinjirin wata ya tsaya jiya da maraice, wato mun ga jinjirin wata jiya da maraice. Su ma wa'annan larabawa biyu mutanen ƙauye, annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam ya karɓi shaidarsu, ya gaskata maganarsu. Da ya gaskata maganarsu me ya faru? Fa'amara, wannan shine mahallin shahid. Fa'amara Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam annasa an yuftiru. Annabi ya umurci mutane an yuftiru, kowa ya buɗe bakinsa a ci gaba da cin abinci. Yanzu muna ɗaya ne ga watan Shawwal, mun riga mun fita Ramadan, gini kan shaidar da waɗannan larabawan ƙauye biyu suka bayar. Saboda haka waɗannan hadisai guda biyu da muka kawo muka ambata muku suna tabbatar mana da cewa ashe wato haƙƙin ba da labarin tabbatar wata ba hannun wani yake ba face wanda za a kira shi sarkin musulmi, wanda za a kira shi mai ba musulmi umarni, amirul muslimin, mai ba muminai umarni, amirul mu'minin, jagoran musulmi, sultanul muslimin, mu ce sarkin musulmi. Wannan shi yasa Imam Ibn al-Qayyim a cikin littafinsa mashhuri Zadul Ma'ad a juz'i na 2 shafi na 49 yake cewa wa kana min hadihi sallallahu alaihi wasallam, ya kasance daga cikin hanyar annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam, sirar annabi sallallahu alaihi wasallam, sunnar annabi sallallahu alaihi wasallam, ya kasance daga sunnar annabi sallallahu alaihi wasallam amrun nasi bis-sawmi bi shahadati ar-rajuli al-wahid al-muslimi wa khurujihim minhu bi shahadati ithnaini. Ibn al-Qayyim ya ce yana daga cikin sunnar annabi sallallahu alaihi wasallam umurtan mutane bis-sawmi, da ɗaukan azumin Ramadan, bi shahadatin rajulil wahidil muslimi, da shaidar mutum guda kawai musulmi. Annabi ya karɓi shaidar musulmi ɗaya kawai, kuma ya umarni da a ɗauki azumi, a tashi da azumi. Wata sunna ta tabbata, annabi sallallahu alaihi wasallam ya karɓi shaidar mutum guda kan azumi. Wannan shine masabar da yawa daga cikin malamai, shine masabar Hanabila. Wasu maluma suna ganin cewa sai shaidar mutum biyu ne za a karɓa, kada ya kasa biyu. Wannan shine masabar Malikiya. Ala ayyati hal, wannan khilafi ne na maluma. Saboda haka abin da yake gaskiyar lamari shine duk lokacin da shugaba ya gamsu da shaidar mai shaida, ko da mutum guda ne, to wannan shaida tana inganta da nassin annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya yi kuma su zama biyu, Amma idan shugaba bai yarda da shaidar su ba, ba zai karɓe su ba. Domin wannan wani lamari ne da ake jingina shi ga shi shugaban, ya bincikensa, ya sanayyarsa, ya abin da ya sani ga wanda ya ba da shaida. Saboda haka in ya gamsu da shaidar mutum ɗaya, fa biha wa ni'ima, shaidar ta yi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya taɓa gamsuwa da shaidar mutum guda. In kuma ya ga sai su biyu ne, fa biha wa ni'ima, wannan ma babu wani laifi. Ya yiwu ma su zamanto biyu, amma kuma shaidar su ba za ta gamsar da shi ba saboda wasu dalilai kharijiya. Wannan gaskiya shine abin da taƙiƙi ke nunawa. Wa khurujihim minhu bi shahadati isnain, wannan shi ma har yanzu shine masabar Hanabila. A masabar Hanabila ba a ajiye azumi in aka yi 29, ba a karɓan shaidar mutum guda kawai da ganin watan Shawwal, wato shugaba ba zai karɓa ba sai in sun kai shaida biyu. Mai hujjar Hanabila a nan? Hadisin da muka karanta ɗazu cewa Larabawa ne biyu, Larabawan ƙauye biyu suka ba da wannan shaida. Amma wani mai magana zai magana ya ce, to wane ne ya gaya muku cewa inda mutum ɗaya ne ya zo ya ba da shaidar, annabi ba zai iya gamsuwa da shaidarsa ba? Irin wannan magana da wuya a samu amsar ta ko kuma amsa mai gamsarwa daga gare su. To amma dai wannan shine masabar su kamar yadda muka muku ishara. Wasu maluma suna ganin cewa ɗaukan azumi ko ajiye azumi yana bukatan aƙalla shaidar mutum biyu da shugaba zai karɓi shaidarsu. Amma mu a nan abin da muke son mu gwada mutane shine wato haƙƙin shugaba wurin ba da labarin tabbatar wata. Domin a nan al'allamatu Ibn al-Qayyim yana cewa yana daga cikin sunnar annabi amrun nasi bisaumi, umurtan mutane da yin azumi. Wannan shine mahallin shahid a wurinmu. To kuma kamar yadda muka ce, a wannan lamari karɓar shaida mutum guda ko shaidan mutum biyu wani abu ne da yake yana komawa ga shi shugaba irin yadda ya ga lamura. A Hanafiya sun yi bayanai wanda muna iya fa'idantar abin da muka faɗa ɗin nan daga bayanansu. Misali, a cikin littafin Hanafiya a Raddul Muhtar a juz'i na 2 shafi na 388, nasi ya zo kamar haka: wasahihu min hadha kullihi annahu mufawwadun ila ra'ayi al-imami in waqa'a fi qalbihi sihhatu ma shahidu bihi wa kathurat ash-shuhudu amara bis-sawm. Amara bis-sawm. Ɗazu mun kawo hadisai guda biyu wanda suke nuna shugaba haƙƙinsa ne ya ba da labarin tabbatar wata ya kuma umarci mutane. To har yanzu yana daga cikin haƙƙin shugaba karɓar shaidar, domin kada watakila a samu mutum biyu su ce sun ba da shaida gaban sarkin musulmi, mun ga wata, sarkin musulmi bai aiki da shaidan ba, kuma ita gunaguni a ce ai sarkin musulmi ba isa ba. Dama wato shaidar ganin wata yana tabbata ko da shaidar mutum guda ko da shaidar mutum biyu. A'a, Annabi sallallahu alaihi wasallam shi kansa bai karɓi wannan shaida ba sai da ya gamsu da shaidar da adalci da dukkan wasu abubuwa da suke da alaƙa da yadda za a karɓi shaida wurin mutum. Wannan shi yasa Hanafiya suke cewa sahihu min hadha kullihi annahu mufawwadun ila ra'ayil imam.
Abin da yake ingantacce cikin wannan lamari gaba ɗaya, shi wannan lamari na karɓar shaidar mai shaida, wato shugaba ko sarkin musulmi ko sultan ya karɓi shaidar mai shaida cewa ga wata, abin da yake ingantacce cikin wannan lamari gaba ɗaya shine wannan lamari fa duka mufawwadun ila ra'ayil Imam, wato an jingina shi ne, wato an danka shi ne a hannun shi sarkin musulmi ko shi sultan ko shi imamul muslimin. In waqa fi qalbihi sihhatu ma shahidu bihi, idan ingancin shaidarsu, shaidar nan da suka bayar, idan ya gamsu da ita a zuciyarsa, taban an umarce shi ma kada ya amfani da son zuciyarsa nan. Saboda haka mu'abbadun da ya tabbatar da shi sarkin musulmi, shari'a ta wajabta masa ba wasanni zai kawo ba a nan. Dama shugaba ne na musulmi, ya riga san haƙoƙin da Allah Maɗaukakin sarki ya ɗora masa na al'ummarsa. Saboda haka iya ƙarfinsa zai yi, zai yi ijtihadi, zai duba ya ga wato adalcin wa'annan. Idan ya gamsu da shaidarsa, sai shaidarsu a bisa hanyar shari'a, wa kasaratu shuhud, wato shaidun suka yi yawa, amara bisaumi. Wannan shine mahallin shahid har yanzu. Kaga faɗin Hanafiya amara bisaumi ɗin nan yana ƙara tabbatar da bin abin da waɗannan hadisai da ɗazu muka ambata, cewa ba da labarin ganin wata ba wani abu ba ne kawai da wani zai tsaya anguwarsa ya naɗa kansa ya ce shi ne idan wata ta tabbata a wurinsa ko in ya gani da idonsa, sa'an nan zai ba wa mabiyansa, mutanen da ke masallacinsa ko ke garinsa ko wani yankinsa. A'a, wannan haƙƙi ne na shugaba, na sarki, na sarkin musulmi. Amara bisaumi, ya yi umarni da yin azumi. Wannan shine mahallin shahid. A masabar Malikiya ma babu bambanci kan cewa shugaba shi yake da haƙƙin wato ba da umarnin a ɗauki azumi ko ajiye azumin lokacin da aka kawo ƙarshen azumi. Misali, a cikin littafin Al-Muqaddimatul Mumahhidat, littafin Ibn Rushd al-Jadd. Ibn Rushd an sani babban malami ne cikin maluman Malikiya. Ya ce cikin wannan littafi nasa a juz'i na 1 shafi na 251, ya ce fa'iza thabata, idan har ya tabbata, inda imami, a wurin shi sarkin musulmi, ru'yatul hilali, wato ganin jinjirin wata, bi shahadati adlaini, a bisa shaidar adilai biyu, amaran nasa bisiyami, sai umarci mutane da yin azumi. Wannan shine mahallin shahid. Amaran nasa bisiyami awil fitri, ko umarci mutane da ajiye azumin. Wa hamalan nasa alaihi, kuma ya tilasta wa mutane, domin haka shari'a ta ce sarkin musulmi a shari'ance yana da haƙƙin ya tilasta wa kowa idan ganin wata ya tabbata a wurinsa, ya tilasta wa kowa ɗaukan azumi a shari'ance. Shari'a ta ba shi wannan dama. Imma wani ya nuna masa ƙarfi ya yanke wannan dama, wannan wata matsala ce daban, amma a shari'ance yana da wannan haƙƙi. In ma wani ya fi ƙarfinsa ya ƙi bin wannan umarni saboda wasu dalilai, wannan dai wani abu ne daban, amma dai shari'a ta ba shi wannan dama kamar yadda masabar Malikiya suka tabbatar ana. Wa hamalan nasa alaihi, kuma wannan duka su ma Malikiya sun faɗi haka ne gini kan hadisin nan da muka karanta ɗazu. Ko a masabar Hanabila haka labarin yake. Misali, idan aka dubi littafin Abdullahi ɗan Imam Ahmad, inda ya tara fatawowin da ya yi wa mahaifinsa Imam Ahmad ibn Hanbal a cikin littafin da ake kira Masailu Ahmad, Ruwayatu Abdullah. In aka dubi wannan littafi juz'i na 2 shafi na 610 za a ga kamar haka: sa'altu abi an ru'yatil hilali idza shahida ala ru'yatihi rajulun wahidun faqal ya'muru al-amiru an-nasa bis-siyam. Abdullahi dan Imam Ahmad ya ce, na tambayi mahaifina an ru'yatil hilal, game da ganin jinjirin wata, idza shahida ala ru'yatihi rajulun wahid, idan mutum ɗaya kawai ya ba da shaida gaban sarkin musulmi cewa fa shi ya ga jinjirin wata, duk gari ko duk wuri ko duk ƙasa mutum ɗaya ne aka samu ya ba da shaidar ganin wannan jinjirin wata, mai hukunci? Abdullahi ɗan Ahmad yana tambaya mahaifinsa Imam Ahmad. Faƙala, sai Imam Ahmad ya ce, ya amurul amirun nasa bisiyam. Wannan shine mahallin shahid. Amir wato sarkin musulmi zai umarci mutane bisiyami da azumi. Sheikh bin Baz wanda yake mu'asir ne, Allah ya ji kansa, a cikin littafin da aka tara fatawowinsa ake ce masa Majmu'ul Fatawa, idan aka dubi juz'i na 15 shafi na 97, za a ga an rubuta kamar haka: amma al-afradu min al-muslimin fa alaihim an yasumu taba'an liqadatihim wa yuftiru ma'ahum liqawli nabi sallallahu alaihi wasallam as-sawmu yawma tasumun wal fitru yawma tuftirun wal adha yawma tudhhun. Sheikh bin Baz Allah ya masa rahama ya ce, amma afradul muslimin ko amma al-afradu min al-muslimin, amma ɗaiɗaiku daga cikin al'ummar musulmi su ga matsayar da shari'a ta tsaye da su, fa'alaihim an yasumu taba'an liqadatihim, wajibi ne a kansu su ɗauki azumi, su ɗauki azumi bisa tsarin yadda shugabanninsu suka gaya musu. Fa'alaihim an yasumu taba'an liqadatihim, su ɗauki azumi suna masu biyayya ga shugabanninsu. Wa yuftiru ma'ahum, sa'annan kuma su aje azumi tare da shugabanninsu. Saboda haka ba musulunci ba ne wani kawai ya ce ai ni na gauta, saboda haka ne zan yi azumi, na ruwana da maganar sarkin musulmi ko abin nan, bayan annabi ya ce sumu li ru'yatihi wa aftiru li ru'yatihi. Wannan ana kiransa wato yi wa shari'a hawan kawara da kuma ƙoƙarin dogara da jahilci. Ba daidai ba ne wannan. Musulunci addini ne wanda yake na tsari, addini ne da yake girmama shugabanci saboda maslahar al'umma gaba ɗaya. Sheikh bin Baz ya kawo mana madogarar maganarsa a nan, ƙari kan hadisan da muka ambata. Ya ce liƙaulin Nabi sallallahu alaihi wasallam, saboda faɗar annabi sallallahu alaihi wasallam, hadisi ne ingantacce sananne, as-sawmu yawma tasumun. Shi azumi fa da shari'a ke ɗaukansa a matsayin azumi, da shari'a ke ba da lada a kansa, yawma tasumun shine azumin da ranan da ku shugabanni kuke azumin. Wato Ramadan da aka fara a bisa umarnin shugabanni, wannan shine azumi. Wal fitru yawma tuftirun, sa'annan idin ƙaramar sallah Ajiye azumin Ramadan a shiga shagulgulan Idi saboda ranar farko ta Shawwal, shi ma wannan rana yawma tufṭirun, a ranar da ku shugabanni kuke buɗe baki kuke sallah, to wannan ita ce ranar sallah ta ƙaramar sallah. Wal adha, sa'annan shi kansa idin layya ɗin nan ba wai kowa abin da ya ga dama ba ne yake yi. Shi a wurinsa ai yau ne bisa yadda shi ganin watansa yake, saboda haka yau ne 10 ga Zulhijja, saboda haka yau zai layyarsa. A'a, jibi ne, saboda haka sai jibi zai layyarsa. Shi ba ruwansa da maganar sarkin musulmi, ba ruwansa da maganar al'amir, ba ruwansa da maganar sultanul muslimin. A'a, a shari'ance baya da wannan dama. Wal adha yawma tudahhun, layya ma a ranar da ku shugabanni kuke layya, wannan ita ce layyar. Kuma kamar yadda ɗazu muka yi ishara, muka ce karɓar shaida yana hannun shugaba ne, sarkin musulmi. Kada wani ya ce, domin muna samun wannan matsala musamman a Najeriya, wasu mutanen ƙauye za ce ai sun je, ko mun buga sarkin musulmi waya, ko kuma su wane da wane sun je gaban sarkin musulmi sun ba da shaida, me yasa bai karɓi shaidar su ba? A'a, ba ka tilasta wa sarkin musulmi sai don wani ya ba da shaida kawai shi ke ne karɓi shaidar. A'a, a cikin littafin Hanafiya da ake kira Al-Muhidul Burhani fi Fiqhin Nu'mani, a juz'i na 3 shafi na 62, ana cewa hujjajin, wato kamar alhazai ne, fa absara ba'dhum hilal zulhijja, alhazai ne ga suna suna da yawa, sun kai 3 ko 5 ko 10, su sun ga watan Zulhijja da idanunsu, gashi wannan jinjirin wata ya kama, amma sun kai 5 ko 6 ko 10, suka je suka samu shugaba suka ba da shaida kansa. Wa adda Zulhijja 30 yawman, saboda haka yi karɓar shaidan su, shi ya ɗauka Zulhijja abin nan ya mata abin nan Zulqa'ada za ta cika abin nan kwana 30. Wa waqafa yawm at-tasi bi Arafa wa huwa al-yawm al-ashir min shahadati ash-shuhud. A bisa shaidar wa'annan masu shaida wanda bai karɓi shaidar su ba, yau ranar 10 ne. Shi ko a bisa shaidar da ya gamsu da ita yau ranar 9 ne, saboda haka ya yi tsayuwan Arafa a ranar 9. Wa waqafa shuhudu ma'ahum, su ko wa'annan shaida da suka ba da shaidar ganin sun ga wata kuma sun ga watan tabbas, amma tun da sarki bai karɓi shaidar su ba, su ma suka tsaya ranar Arafa din ranar 10 a gare a ganin su, amma kuma 9 a ganin sarki. Suka tsaya Arafa a ranar 10 ganin su, saboda sarki wannan rana ita ce taransa. Shine wa qafa shuhudu ma'ahu fa hajjuhum tammun hum wa ghayruhum. Wa'innan gungun da sarki karɓan shaidar su, su mahajjin su yayi daidai. Saboda haka su wa ghayruhum fil hajji sawa, wa in istayqanu anna hadha al-yawm yawm an-nahr. Duk da yake a bisa sakankancewar su wannan rana ba 9 ba ne ga watan Zulhijja, a'a 10 ne ga Zulhijja. Hanafiya suka sake cewa walau anna haula'i shuhuda ba da maradal imamu shahadatihim, da za a samu wa'annan shaidu bayan shugaba ya karɓan shaidar su, wa waqafu bi Arafata ala ma ra'u alaihi al-hilal, su tsaya akan Arafa gurgudun iya ganin su bisa gini kan ganin su, wa waqafa al-imamu bi yawmin, sa'an nan bayan su sun tsaya kamar yau kashi gari shi kuma sarkin musulmi ya tsaya, faqad fatahumul hajju alaihim an yahillu bi umratin wa alaihimul hajju min qabil. To da hajjin su bai yi ba, in dai wannan tsayuwar Arafa ita ce suka tsaya, ba su sake tsayawa tare da shi shugaban nasu ba, sarkin musulmi ba. Saboda haka wajibi ne akan su, in ji Hanafiya, an yahillu bi umratin, su warware wannan abin nan hajjin nasu, su zamanto su mai da shi umra kawai. Wa alaihimul hajji, wajibi ne akan su su sake aikin hajji min qabil a shekara mai tahowa. Saboda haka yan uwa masu kallon mu a wannan gidan TV namu Wisal Hausa TV, muna fata Wannan takaitattun bayanai da muka yi su fa'idantar da mu gaba ɗaya. Kuma insha Allah ta'ala sai mun gamu a darasi na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Ga Ramadana ya zo mai tarin falala da alkhairai, mai himma mu kwashi rabo a ciki na saba da ƙaidi ba.
Ga